Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
To amma ina ni dama ni abin da ya sa na zo, na ce to tunda dai na ga yarinyar nan kuma gashi na yaba da hankalinta da tarbiyyarta, tunda daga ganin mutum ka kan san ya yake. Sai na ce to ko kawai zan je a samu dai kawai a je a samu mutanen gidan nasu a je a yi tambaya. Ba sai an tsaya ɓata lokaci ba, idan an ba da izinin ba ta wani a gidan bakin ga kenan sai a fara shirye-shiryen ganin ya za a yi in.
Yanzu batun ka je ka same ta koya za a yi magana ko magana, sai na yi magana da mahaifiyarta kamar yadda muka yi magana da ita. Sai na gaya mata, sai sannan ta sanar da shi baban yarinyar. Sai baka damar sanda za ka zo ku zo ku tattauna. Ka san baban yarinyar nan profesa ne. Mutum ne ba wasa, wani irin muskilin mutum ne ba hagu. Mai tsantseni. Ba a kawo mishi wargi, baya son wargi. To haka gidansa yake. Ka gan shi dai inda aka ce profesa, ai ka san babban mutum.
Gaskiya ne.
Amma wallahi duk bokon nan nasu bai saki ya ɓata tarbiyyar gidansa ba.
Masha Allah.
Eh, ba kamar sauran wasu gidajen da suka kawo bokon tsantsa suka sa gidansu ba, to ban da shi.
Masha Allah.
‘Ya'yansa ga ilimin arabi ga na boko, sannan ga tarbiyya. Domin yayyanta da kan yayyanta mata da ya aurar, daga nan zaka fara sanin cewa wannan mutumin ba na wasa ba ne, ‘ya'yansa sun samu tarbiyya, tsoronsa suke ji. To abin da nake so da kai Sule, idan ka tashi zuwa gurin mutumin nan, dan Allah dan Annabi kar ka je masa da wasa, ka je masa ta gaskiya da gaskiya, dan zai ma tambayoyi, to kar ka gaya mai ƙarya a ciki ko ɗaya. Daman ban san ka da ita ba.
Gaskiya.
Ka gaya mai gaskiya, duk abin da ya tambaye ka ka bashi ansa, dan zai yi bincike mai kyau a kanka. Binciken da zai idan ya same ka da wani ƙarya wanda baka gaya masa ba jiya ana gaya mishi, to wallahi ba zai ji kunya idona ba ya ce ya fasa ba da wannan yarinya. Ƙiri-ƙiri shi ba ruwansa. Ba wani kara ko ya ce dan wani sanayya wani a'a. Zai maka da gaban na bayar gara gaban na hana, haka yake shi. Ba ruwan shi da wannan karar.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar ka yi masa ƙarya komai, ka gaya mishi gaskiya.
Insha Allah.
To wanda in ya bincika ya tarar da haka ne, to ka ga sai ya yarda da kai, ya san kai mutum ne mai gaskiya. Kuma dama haka ya fi ma ai.
Gaskiya ne. Haka yafi.
Eh, haka ya fi ai.
Haka yafi.
Kar ai ƙarya mutum ya ɓoye halayyarsa daga baya a gaba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya tunda aure ba abun wasa ba ne.
To ba damuwa. Zan je mu gwada mu gani.
To.
Eh, insha Allah.
Yawwa.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Ba ga albashinka.
To na gode.
Eh, masha Allah.
Wato Alhaji, a dangane da kuɗin albashin nan, magana ta gaskiya fa komai fa ya tashi. Yawwa, komai fa ya ɗaga daga yanda yake. Da mun tunkari abubuwa sai a ce dala. Ko ba gaskiya ba? To tunda dalar nan ta tashi ya kamata a ce ko komai ya ɗaga. Ko ba haka ba? Eh.
Kai, Imam Bala ka fiye rigima. To yanzu kai me haɗa albashinka kuma da dala?
Haka suke ce mana. Yanzu nan wannan 'yan kuɗin da ka bani, idan na tafi na je na miƙa wa mai kanti, da sai na ɗau buhu, yanzu ku a leda za a bani. In mun magana mun yi ƙorafi sai a ce mana dala.
Dala.
To, in ka duba Alhaji, daidai da fiya wata ɗin nan, sai da ya ninka kuɗinsa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, wannan batu naka haka yake. Abubuwa sun canza man Bala, wani lokacin gwara a riga irin wannan tunin yana sa mutum ya farga daga tunaninsa. Ya gane wannan abubuwa ya canza, tunda gashi dai komai yanzu in ka saba siyansa, abin da ka saba siya ₦10 ya koma ₦30 a ƙasar nan. To haka kuma albashi ma ya kamata duk mutanen da ake masa aiki su gane wanda yake ƙarƙashin su yana da buƙatan shi ma a yi masa. Ba iya gwamnati ba kawai. Ba damuwa, ina zuwa man Bala. Bari in ɗan shiga in dawo. Tsarin yawa. Ina zuwa.
Yawwa. A ce ita
Masoyiya. Masoyiya, kina okay, kina toilet kenan. Okay. Yawwa, kin fito? Da Allah wannan nake so. Zan samu 10,000 wajen ki kashi da Allah.
Me za ka kuma da tanki ana zaman lafiya?
Kina da kashi ɗin dai?
Akwai, me za ka yi da shi?
Yawwa. Wallahi Malam Bala nake son ba ɗin baiwa.
Malam Bala kuma. Ba ɗazu na ji kayan albashi kace za ka bashi taki ke ba, kuma me za ka yi da tanki?
Zan ɗan ƙara masa ne, ya ɗan yi min ƙorafi akan wai dala ya tashi, akwai ɗan matsaloli na yau da gobe, abubuwa duk sun kuɗi ya ƙaru, wallahi yana son a ɗan taimaka masa a ɗan ƙara masa, kuma ɗan bayanan da ya min na gamsu da uzuroransa, so zan ƙara masa 10,000.
Dala ya hau yaya. Menene haɗin Malam Bala da dala? Ina jin ma bai taɓa ganin ta ba.
Masoyiya, duk mutumin da yake Najeriya ya sani in dai dala yana hawa to komai na masarufin Najeriya yana hawa. Tumatir in za ka siya wadda ake nome shi a nan kwanan ɗan dawaki, in za ka siye shi kin ga dai a nan ake yin sa, to billahi azimu sai an ce maka kuɗi ya hau. Bare kuma gashi mai ya hau, an ƙara kuɗin mai. Saboda haka kawai ki bani aron 10,000 in je in bashi. Na san kuna da ɗan matsalolin ki ke da Malam Bala, shi yasa yanzu zaki ta ki ta maganan bai dace a ƙara mishi ba. To kin ga ko ba dole a ɗan ƙara mishi wani abu ba a yi masa adalci shi ma?
Amma yanzu yaya ka bashi abincin da zai ci, kayan sakawa, gurin kwanan shi, kuma sai ka ƙara mishi kuɗi na me?
Masoyiya, ke fa matsala ta da ke kuna da ɗan ishu da Malam Bala. Saboda haka ba ni nace ki ban aro, ai doka ki bani aron kuɗi 10,000.
Yaya, bashi.
Bashi mana.
Za ka biya ni kuɗi na. Bashi, ka yadda ka ce ka yadda bashi.
Yanzu ɗauko ki bani dai in je in yi abin da zan yi. A'a, da na zo ai bashi na ci. Sai ki riga nana ta magana kamar wani.
Yawwa. Yaya gashi.
Aha.
Amma fa ni in dan ta ni ce ba zan bayar ba, dan dai ka ce min bashi ne. Haka kurin ba zan ba kuɗi ka ƙara Malam Bala ba.
Wai sai faman nana ta maganan nan kike yi masoyiya.
Za ka biya ni kuɗi na bashi.
Zan biya mana, bashi na ce ai ban ce kyauta ba ko? Kuma akan 10,000 sai in canza gari?
Na kana ta ƙirga kuɗi. Kana ta ƙirga zan baka ba daidai ba ne?
A'a. Shari'a kuɗi ne. Ka je ka karɓi kuɗi na fita falo ki ba 1,000 ki ce mun ni daidai na baka.
Ni dai bashi.
Eh.
Aha, ta. Yawwa, ina na jefa wayar ma.
Magana ta gaskiya. Ka dinga wasa ba dariya.
Mambala.
Na'am, Alhaji.
To gashi a ƙara a kai.
To.
Ga 10,000 a yi haƙuri. Za mu ga kuma zuwa wata mai zuwa.
Eh.
Mu ga kuma me Allah zai yi. Eh, sai a ga eh Allah ya
Yawwa. To alhamdulillah. Ka gani alhamdulillah Allah ya taimake ni. Ni na mai gidan mai fahimta ne. Amma wani sai a yi tattala jauro da shi.
Kuma ba daidai ba ne yadda abubuwa
A'a, yadda abubuwa suka canja, ya kamata komai ma ya canja.
Ba kowa ne Allah yake sa ya fahimci haka ba. In kana tare da mutanen da suke ƙarƙashinka, in yanayi ya canza kai ma ya kamata sai ka ɗan canza. Eh, saboda ba su albashinsu in bai canza ba kaga gidan jiya kenan.
Na fa gode.
To Allah ya kiyaye man Bala, na gode.
To na gode. Yara wa inna lafiya.
Ya rabu man Bala.
Ya nake.
Yawwa, ba matsala. Kai, bari in ɗan
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyiya. Ya na ga kina ta turo min wani message ɗin lafiya?
Ai gani ka ɗora hotonka kana murmushi. Next kuma da zai zo kawai sai na ga hotonta ne ita ma ashe ustaziya ce. Masha Allahu.
Ita wa?
A tabarakallah masha Allah, yarinyar da zaka aura ba ita bace ba ka ɗora a status ɗinka?
Kamar ya ɗora miki status. Yanzu abokina ya sa karatun Alƙur'ani na kwafa na sa, shi bai laifi ba a gidansa, sai ni da na ɗauka na kwafa na ɗaura shine ne laifi. Me laifin ayar Ƙur'ani da na sa? Kuma habaici sai miki da ayar Ƙur'ani?
Ok, kawai ok, ba ita bace ba kenan. Karatun ne ka ɗora don in gani, ba yarinyar ba, karatun ne. To ina neman ƙarin ilimi. Dan Allah a ƙara min haske akan ayan nan, a mun fassarar ta.
Karatun Ƙur'ani ne mana, kamar ya an fassara miki, me yake nufin da fassara miki?
Ƙarin ilimi nake nema.
Eh.
Na san ba za ka taɓa ɗora abin da baka sani ba. Ka san fassararsa shi isa ka ɗora.
Eh.
Shine nake so kaga ka ɗan fassara min me yake nufi, me wannan ayat take magana a kai. Shine nake.
ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
To yanzu in ka ɗauki Alƙur'ani ka sa dole sai ka san fassararsa?
Lalle yaya. Na ga alama neman rigima ta yi. Ka ga min me ayat take nufi. Na san ka je makaranta, duk abin da za ka ɗora na addini ko na boko ka san me yake nufi. To so nake ka ɗan ƙara min haske, me ayar take nufi? Menene fassara?
Allah yana ma Suratul Nisa'i dai ai kowa ya san ke sura ne da yake magana akan adalci da za a yi wa ƴa mace. Ubangiji yana magana ne akan marayun ƴaƴa da yadda za a riƙe su da yadda za a yi musu adalci. Sai kuma aka ɗaura a gaba aka ce to za a yi idan kuka tashi yin aure, in za ku aure su, ku auri huɗu, uku, biyu, idan ba za ku yi adalci ba ku aure ɗaya. Wannan shi ne ya fi alkhairi a tattare da ku. To ni ba malami ba ne, ba wai sanin fasara wannan iya fahimta ta na faɗa miki a matsayina na wadda na san ayar da yadda na ji malamai suke tafsirinsa. To amma me laifin na sa wannan abin?
Na fahimta, na fahimta. To kai me yasa baka fara da hudun ba? Ashe kai ma baka da adalci. Shi yasa ka makale a ɗaya. Yanzu adalcin ne motsa kana so za ka yi mata biyu? Ko kuma hudun kake so ka yi yanzu? Saboda ni dai na san haka kurin ba za ka yanko ayan nan daidai nan wajen ka ɗauka ka ɗora ba. So kake saƙo ya zo. Ka san an kai ne islamiyya ne ma, to saƙo ya zo. Allah ya sanya alkhairi. Dan za ka aure sai ka sa min a status, dole sai ka gaya min magana. Dole dole sai ka gaya min magana, kai ba ka san a zauna lafiya a cikin gidanka? To Allah sanya alkhairi, saƙo ya zo.
Masoyiya ba na son rigima fa. Ya za ki fito haka kurum kamar yaya ban gane ba.
Na ɗauki hotona na sa na ɗora hotonta a gaba. Yarinyar nan karatun Alkur'ani take, ki hau mana TikTok ki duba sunan, ki following account ɗin da ake sassawa, za ki gani ai. Shi ayan ba wai kawai yana magana akan ku ƙara huɗu ku ƙara uku ba ne, yana magana akan ayi wa mace adalci. Adalci Ubangiji ke so ayi wa mata. To ke kuma sai kika ɗauki wancan fuskar ta a auro huɗu huɗu uku biyu da wannan kaza.
Ka dai ɗora ne inda kake so saƙo ya je ya je, na gani. Hankalinka ya kwanta?
To yanzu
Ka ƙaro aure, saƙo ya je inda kake so ya je, ka ƙaro aure. Allah ya taimake mu ma an kai mu Islamiyya a gida.
Ni masoya ba na son rigima. Kawai daga ɗora abu a status shikenan sai ki canza mun ma'anar abu, kawai ki ta ɗauko maganganu wani iri kina yi. Shikenan yanzu mutum ba zai ji daɗin aya ya sa ba.
In dai ba da ni kake ba, to da waccan yarinyar kake wacce zaka aura. Kana so ka tabbatar mata ka isa da gidanka, kai ne da gidanka, sannan ta ji a ranta zaka aure ta, ko? Shi yasa ka ɗora. To masha Allah, maybe sako ya je mata, ni ma kuma ya zo min. Na gode.
In fa kika ci gaba da yi mun nan, wallahi zan yi blocking ɗinki. Allah.
Sai kai blocking ina da gaske?
Wallahi in dai zan ci gaba da ɗora status ki riga min irin wannan fasara, sai in blocking ɗinki a status ɗina. Ba dole ba ne sai kin gani bari ya daga daga hayaniya ki zo kina dagan hankali.
A'a, na ce ma bana so ne, ni na ce maka ka ɗora abu, ai kai ta ɗorawa, kai ta ɗorawa, zan ta karantawa. Kawai dai ba zan daina magana ba. Yanzu na fara turowa.
Barin tashi, na ji an kira sallar la'asar.
To ustaz, a dawo lafiya. Ya shek akar makallah. Ustaz, a dawo lafiya.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Zama da masoyi daɗi in an dacewa, rai dai zan so ka riƙe ni, kar ka bar ni na yi kokawa, rai dai. Zama da masoyi daɗi in an dacewa, rai dai zan so ka riƙe ni, kar ka bar ni na yi kokawa, rai dai. Zama da masoyi daɗi in an dacewa, zan so ka riƙe ni, kar ka bar ni na yi kokawa, rai dai. Da masoyi daɗi in an dacewa, rai dai zan so ka riƙe ni, kar ka bar ni na yi kokawa, rai dai. Kar ka bar ni na yi kokawa, rai dai. A kucewa kai me za ka ƙunsa baƙin ciki sannan ka ce kai ba za ka shaƙa ba? Ai wallahi falon ma sai na bi ka. Bai ta kanku, mu ma mi ta kanmu, mu ma mi ta kanmu. Dariya ba fa so ba. Bana an gama komai, bori ya kashe boka. War.
Yanzu dan Allah, dan Annabi, Umair, kin fara waƙan nan a cikin ɗaki. Na fice na bar miki ɗakin dan dai in samu zaman lafiya, ba na son in yi magana. Kin biyo ni nan yanzu kin zo kin ƙara ɗaura waƙa, daidai ne wannan?
To shikenan, dan Allah ya bazan waƙa ba in dai na waƙa da kai nake a cikin gidan nan. A'a, kawai na yi ne fa dan nishaɗi in ci farin ciki a raina.
To ba da ni kike ba, me isa na baro ɗakin kika biyo nan in ba da ni kike ba kika ci gaba dai?
Na fi son ina ɗan yin waƙan ne ina kallon ka, na fi jin farin ciki a raina. Na fi so nan ganin ka a kusa da ni. A'a, kana da zargi ma yaya wallahi. Shikenan dan an yi waƙa da kai ake?
War a kanki ba a kaina ba.
Just sai ma na bi shi ɗaki. Kai? Yaya? Don Allah ka buɗe.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.